أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarki da Annabi Musa. Wanda ya mafarki da Annabi Musa, lallai Allah zai halakar da wani mai tsaurin kai a hannunsa, kuma zai samu ɗaukaka bayan mutuwar wannan mai tsaurin kan. Ganin Annabi Musa yana nuni da ƙarfin ma'abota gaskiya da kuma rinjayar su akan ma'abota ɓanna. Idan kuma a rayuwar mai mafarkin akwai wani sarki mai tsaurin kai ko shugaba zindiki malalaci, to Allah zai halakar da shi in ya so kuma ya yarda. Wanda ya ga siffarsa a mafarki ta koma irin ta Annabi Musa, idan shi sarki ne ko shugaba kuma yana da maƙi da suke sa'insa, to wannan mai mafarki zai rabauta da maƙiyin nan nasa, wato zai samu nasara a kansa. Idan wanda aka rufe gidan kurkuku ya mafarki da Annabi Musa, hakan na nuni da kuɓutarsa ne. Ganin Annabi Musa dai yana nuni ne da halakar mutane masu tsaurin kai maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ganinsa yana nuni da jarabtar mai mafarki a halin ƙuruciya da rabuwa da 'yan uwa makusanta da cuɗanya da shugabanni masu tsaurin kai maƙiya Allah. Surutaka ne, ‘yan uwantaka ne da wasu mutanen ƙwarai na kirki, da ɓullo musu da wasu abubuwa na ban mamaki, domin shi Annabi Musa ya aboci Haliru, Allah ya ƙara masa yadda, kuma Ƙur'ani ya ba mu labari da yadda Haliru ya yi ta ainihin bayyanar da ababen al'ajabi da mamaki mabambanta tare da Annabi Musa. Hakanan ganin Annabi Musa yana nuni da tafiya a cikin kogi wacce ƙarkenta za ta yi kyawu, za a sauka cikin salama da rabauta. Haka zalika ganin sandar Annabi Musa a mafarki tana nuni ne da samun taimakon muminai da halakar kafirai. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fasara kenan daga littafin Tadilul Anam fi Tabilul Manam na Sheikh Abdulganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, ku yi share na bidiyon namu domin yan uwa su amfana. A kada ku manta muna sauraron tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allahu za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.